السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أيها الأحبة في الله عز وجل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi masu girma masu albarka, barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar Juma'a. Yau muna 3 ga watan Ramadan, wata na tara a cikin jerin watannin musulunci, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 20 daidai ga watan biyu shekara ta 2026 miladiyar Isa dan Maryam alaihi wasalam. Muna ƙara ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da hikimarsa da ƙaddarawarsa ya sare mana ci gaba da wannan majalisi namu mai albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatar da shi a kowace rana a wannan watan na Ramadan daga wannan masallaci da ke unguwar nan zo gida Alhaji Baba a majalisa garin Maradi, Jamhuriyar Nijar. Fatan mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Alkur'ani daidai da fassara shi daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abubuwan da muke karantawa. Abinda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kamar kullum, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi dukkan ibadodinmu baki ɗaya. Allah muke roƙo da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka ya biya mana bukatocinmu na alkhairi, ya kare mu dangane da abubuwan da muke tsoro na sharri, ya azurta mu da ikhlasi a cikin maganganunmu da ayyukanmu baki ɗaya, ya ƙara ba mu tabbata akan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya sa Aljannatul Firdaus al'a'la ta zamanto ita ce makomar mu da ku baki ɗaya. Ba haka yin masu albarka, kamar yadda a jiya mun fara farkon wannan sura mai albarka, Suratul An'am, da muka ce tana da ayoyi 165 a mushafi wanda yake na Kufa, ko kuma aya 166 a mushafin Basra da na Sham, ko kuma aya 167 mushafin Makka da na Madina na farko da na biyu. To malam bayan ya yi bayani akan ta, galibi mukan faɗin sura ta sauka ne wannan sura bayan Suratul Hijri kuma kafin Suratul Safat. Ina ji shine abin da mu ambata a jiya ba, wanda mun yi bayani na dukkanin muqaddimat da suke da alaka da sura. Wanda ke da tafsirin Jalalaini a hannun shi zai ga da ya ce Suratul An'am, sai ce Makkiya ce illal ayat, sai ka aya ta 20 da aya ta 23 da aya ta 91 da aya ta 93 da aya ta 114 da aya ta 141 da aya ta 151 da aya ta 152 da aya ta 153. Sai ce wa'annan ayoyin fa madaniyatun, su ayoyi ne madaniya. Amma shi ma sai tafi akan cewa kamar yadda musafin Kufa ya ce tana da ayoyi 165, nazalat ba'da al-hijri, ta sauka bayan Suratul Hijri. Kamar yadda muka gabatar da bayani a jiya, ita wannan sura ta sauka ne gaba ɗaya. Ina da haka asar tabbatacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa gaba ɗaya wannan sura ce el Makka ba el Madina ba. An gane ko? Sura ce wadda take Makkiya. Da haka wa'annan ayoyi da wasu malamai suka ce sun sauka ne a Madina, zance mafi inganci surar ta sauka ne a Makka ba a Madina ba. Kenan da haka sura ce wadda take Makkiya, dan yana daga cikin khasiyyata ma an saukar da ita gaba ɗaya da rakiyar mala'ikun da sai da suka cika sasannin sama, kamar yadda ake raka amarya domin a kai ta ɗakin ta, haka mala'iku suka riko mala'ika Jibrilu domin saukowa da wannan sura, Suratul An'am. Da haka mun yi bayani na mukaddimata akan wannan sura, bambanci abin da ya sa sura ake magana Makkiya ce ko madaniya. In mun manta ba, mun taɓa bayanin cewa fuskoki ne guda uku da malamai suke ambatawa. Sura tana zama Makkiya, wasu suna lura ne, mazhabobi ne guda uku. In ma a lura da wajen da ayoyin suka sauka, in cikin garin Makka ne kaga sai a ce a Makka, in gurin ya fi kusa da Makka sai a ce Makka, in kuma cikin garin Madina ne sai a ce Madina, in kuma gurin ya fi kusa da Madina sai a ce aya ce wadda take yin Madina. Sannan kuma wasu daga cikin malamai mazhabinsu a bambanta aya Makkiya ko madaniya, ma'ana yana daga cikin abin da suke lura da shi shine idan ya kasance wa'annan ayoyin ko surai akwai irin su ya ayyuhan nasu, yana ana magana ne da mutane wanda suke kafin mutane su musulunta, ma'ana da kafirai da yan kaɗan da ke da cikin musulmi.
Kenan sura 'yan Makka ce. In ana magana ya ayyuhal ladzina amanu, kenan wannan sura ce wadda take al Madina. Amma mazhabi na uku shi ya fi rinjaye, shine mazhabin da ya tafi akan cewa ma'ana duk ayoyin da suka sauka ko duk surar da ta sauka kafin manzon Allah ya hijira, ta wannan sura ce Makkiya. Dukkanin ayoyin da aka saukar ko surar da ta sauka bayan manzon Allah ya yi hijira, ta wannan sura ce al Madina. Abin da yasa wannan al'amarin mafi mahimmancin al'amari, akwai abubuwa da dama, amma sanin Makkiya da madaniya dan a bambanta annasikh da almansukh. Kaga idan wannan aya ɗin Makka ce, sai aka saukar da wata aya a Madina wadda kuma ita akasin wannan bayanin take yi, to kaga wannan aya ɗin Madina sai ta shafe wannan aya wadda take ɗin Makka. Akwai dai abubuwa da dama da dalilin su ne malamai suke tattaunawa. Kenan insha Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda muka buɗa da alhamdulillah, muka karanta aya ta ɗaya da ta biyu da ta uku, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe da godiya, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, wanda kuma aka ce nan a ɗauke shi ne a matsayin ma'ana godiyar da Allah tabaraka wa ta'ala, yaban da zai yi wa kansa da yaban da jama'a za su yi masa duk gaba ɗaya, wanda shi ne ya halicci sammai bakwai da kassai bakwai, allazi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala az-zulumati wan nur, kuma ya halicci az-zulumat da an-nur, wanda da mun yi bayani na dalilin da yasa aka yi jami'in az-zulumat sannan ba a yi jami'in an-nur ba, da kuma dalilin da yasa ake jami'in as-samawat ba a jami'in al-ard, duk bayani ya gabata. Summa alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Amma tare da haka Allah ya ba da labari cewa da dama daga cikin kafirai tare da sun san haka, amma kuma suke daidaita Ubangiji tabaraka wa ta'ala da wani a wajen bauta, wanda wannan al'amari ne wanda ko da sun shiga cikin wuta za su ambata wannan. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya tuna mana asalin mu, ya ce an halicce mu ne daga laka, dan a nuna asalin halittar mu, ma'ana daga Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Abin da yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa haka, saboda akwai da dama masu inkari na tashin alkiyama, na cewa ba za a tashi ba, ai mutane sun zama kasa. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to ai asalin dama halittar daga kasa ne kenan. Sannan kuma Allah ya sanya ma kowa ajali, akwai ajalin da kowa zai mutu, da kuma ajalin musamman indahu, wanda ajali ne wanda ba wanda ya san shi sai Allah, shine na tashin alkiyama. Allah ta'ala ya ce summa antum tamtaruna. Sannan kuma kafirai duk da haka suke jayayya, suke gardama. Allah ya ce wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jaharakum wa ya'lamu ma taksibun. Allah ta'ala dai shine abin bauta a sama, shine abin bauta a ƙasa, kuma shi kadai ne ya cancanci a bauta masa. Allah ya san abin da muka ɓoye, ya san abin da muka bayyana. Abin da yasa aka bayyana abin da aka bayyana, wanda ya san boyayye, to kaga ai bayyana ne ma min babu aula. Sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya'lamu sirrakum wa jaharakum wa ya'lamu ma taksibun. Kuma Allah ya ce ya san abin da muke, kaga sai aka kawo fi'ili mudari'i alal istimrar, dan abin ya tafi ne ko yaushe. Allah tabaraka wa ta'ala duk abin da za mu yi tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshe, Allah tabaraka wa ta'ala ya san abin da muke aikata, ko na alkhairi ko na sharri. Yana insha Allah tabaraka wa ta'ala yau za mu tashi ne akan aya ta 4, shine faɗin Allah ta'ala wa ma ta'tihim. A nuska ku za ku ga an sa aya ta 5 saboda an nuna bismillahir rahmanir rahim, shi malam ya rubuta ta a matsayin aya. Amma idan mushafi ne wanda yake na hannunku, wanda yake mushafin nan irin na gaban Allah ba, kenan yau za mu tashi insha Allah tabaraka wa ta'ala kan aya ta 4, faɗin Allah ta'ala wa ma ta'tihim. Fadal Allah rahma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma ta'tihim min ayatin, ai babu wata aya daga cikin ayoyin Alqur'ani da za ta zo musu. Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim, daga cikin ayoyin ubangijinsu, illa kanu anha mu'ridin, face sai sun kasance ma'ana suna kawar da kai game da wannan ayar da ta sauka. A nan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma ta'tihim min ayatin, asalin maganar wa ma ta'tihim ayatun, ai ba wata aya da za ta zo, amma sai aka kawo min, kamar da muka faɗa min tana da ma'anoni da dama a cikin harshen Larabci, amma a nan malamai suka ce an kawo min ce a matsayinta na sila, ma'ana za'ida ce, an kawo ta littakid saboda ƙarfafa ma'anai. Da haka Allah ta'ala ya ce wa ma ta'tihim min ayatin, ai babu wata aya da za ta zo musu min ayati rabbihim, daga cikin ayoyin Alqur'ani. Anan ana magana ne da kafiran Makka. Ai duk ayar da Allah ya saukar wadda take magana akan cewa su yi imani ko take bayyana cewa akwai sakamako a gobe ranar tashin alkiyama, to illa kanu anha muridina, sai sun kasance suna kawar da kai daga cikin wayannan ayoyin.
Ma'ana sai su juya mata baya, ba za su yi imani ba. Da ayar da ta zo da ya kamata a ce sun ba da gaskiya sun karɓa, amma sai su kasance suna juya baya, ba sa yin imani da wa'annan ayoyin da Allah tabaraka ta'ala yake saukarwa. A nan da Allah tabaraka ta'ala ya bayani wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim, ba wata aya da za ta zo musu daga cikin ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, daga cikin ayoyin Alkur'ani, face sai sun kasance suna masu juya mata baya, masa ba da gaskiya. A nan aya in ma ya zamanto aya ta Alkur'ani, ma'ana wanda za a karanta musu, kamar irin wannan ayoyi ne za ke karantawa ana fassarawa, irin ayoyin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana sai zamanto su ba da gaskiya ba. In ma ko kuma ya zamanto aya a nan ana nufin mu'jiza daga cikin mu'jizozi da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ƙarfafa annabawa, ya zamanto wayannan ayoyin ba za su ba da gaskiya ba. Ko kuma ayoyi al-ayat al-kauniyya, akwai al-ayat al-kauniyya wanda su kullum muna tare da su, kamar irin rana, kamar irin wata, kamar irin juyawar dare da rana, ma'ana da abubuwa daban-daban, kamar dai yadda ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala suna da yawa, kamar yadda wani mai faɗa yake cewa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu al-wahid. Cikin duk abin da zaka kalla to akwai ayar Allah da take nuna Allah Tabaraka wa ta'ala shi ɗaya ne. Ma'ana in ka kalli kanka ko ka kalli waninka ko ka kalli wani abin halitta ko ka kalli abin da muke hawa ko ka kalli dabbobi, duk abin da za ka kalla akwai aya ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan da haka anan da Allah ta'ala ya ce wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim, ba wata aya da za ta zo musu daga cikin ayoyin Ubangiji, sai aka kawo aya din a matsayin nakira. Akwai kuma ka'ida da malamai suke ambatawa, an nakira fi siyaqin nafi tufidul umum. Ma'ana idan aka kawo nakira kuma nafi ya gabace ta, tana nufin kowace aya aka kawo musu, in ma ya zamanto aya ce ta Alqur'ani, in ma ya zamanto mu'jiza ce daga cikin mu'jizozi, in ma ya zamanto al-ayatul kauniyya ne ko al-ayatul shar'iyya, ba za su dai ba da gaskiya ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kuma wa ma ta'tihim, sai aka kawo fi'ilin a matsayin fi'ili mudari'i dan a nuna ba wai rana ɗaya ba ne suka yi, koyaushe dai duk ayar da za a kawo musu ya zamanto ba za su ba da gaskiya da ita ba, illa kanu anha muridina, sai sun kasance suna masu juya ma wannan ayar baya, ba za su yi imani da ita ba. To da haka anan shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ai sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Allah ya ce za mu ci gaba da nuna musu ayoyin mu, ma'ana har sai lokacin da za su tabbatar da cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala gaskiya ne. Da Allah ya ce illa kanu anha muridina, sai sun kasance suna juya baya. Al-i'rab malamai suka ce kala biyu ne, in ma ya zama juya baya na cewa ga ayoyin ko kallon su ma ba su yi ballantana su karanta ko kuma su saurara, ko kuma juya baya na ma'anar cewa an karanta musu, an fassara musu, sun fahimci ma'anar, amma ya zama to kuma ba za su yi imani ba, ba za su ba da gaskiya ba. Kenan da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce illa kanu anha mu'ridin, ma'ana saboda idan ka ji kuma ka fahimta baka yi aiki ba, to kamar ka yi al'irada ne, ka juyar da bayani. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa kam min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha muridun. Ma'ana diyawa daga cikin ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin sammai bakwai da kasai bakwai suke ta ganin wayannan ayoyin, amma kuma suke juyar da kai. To shi kuma duk wanda zai ji Allah ya faɗa abu kaza, ko kuma Allah ya yi umarni da kaza ya ki aikatawa, ko Allah ya yi hani da abu kaza ya aikata, ya bijire ma wannan ayata Alqur'ani, to a duk duniya in kana neman azzalimi babu azzalimi sama da shi. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa man azlamu mimman dhukira bi ayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Allah ta'ala ya ce wane ne mafi zalunci a duniya gaba ɗaya sama da wanda aka tunatar da shi da ayoyin Ubangiji, ayoyin Alkur'ani aka karanta masa, sannan ya juya baya bai yi imani ba. Allah ta'ala ya ce za mu kama mujrimai, ma'ana za mu yi musu uquba a gobe ranar tashin alkiyama. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala kuma sai ya bayyana mana cewa dukkanin mutumin da aka gaya mishi ayar Alkur'ani, abu kaza halak ne, abu kaza haram ne, aka nuna masa abu kaza Allah ne ya ce ayi, abu kaza Allah ne ya hana, sai zama to bai yarda ba, to zai yi rayuwa rayuwa mai kunci. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wal 'adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Allah ya ce dukkanin wanda ya bijire ma littafin Allah, ya kawar da kai game da abin da ake tunatar da shi ko game da abin da ake karantawa na Alkur'ani aka fassara masa, ya san hukunce hukuncen, ya sani sai bai bi ba, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Mu ma za mu sa shi yayi rayuwa wadda take mai kunci a nan gidan duniya. Ba yadda za a iya samu walwala, ba yadda za a iya samu kwanciyar hankali da jin daɗi. Ko da a zahiri ya gan shi cikin wadata, to a cikin bataninsa, a zuciyarsa, zai zama baya da kwanciyar hankali. Allah ya ce kuma sai mu tada shi a gobe ranar tashin alkiyama, wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, mu tada shi ranar tashin alkiyama a matsayin makaho. Idan ya tashi baya gani, alhali da ya san yana gani a duniya, zai ce rabbi lima hashartani a'ma, Allah ya aka yi ka tada ni makaho, wa qad kuntu basira, da na kasance ina gani a duniya warai. Allah ta'ala zai ce masa kazalika tatka ayatuna fa nasita, haka kai ma ayoyin mu suka zo kai ko oho da su, ma'ana baka yi aiki da su ba. Wa kazalika yawma tunsa, kai ma da haka yau sai mu ƙyale ka mu rabu da kai, ba za ka samu rahama ta Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Allah ya ce kuma wannan kazalika najzi man asrafa, haka muke sakautawa dukkanin wani wanda ya banna, walam yu'min bi ayati rabbi, bai imani ba da ayoyin Ubangiji. Wala azabul akhirati ashaddu abqa, azabul lahira ita ce mafi tsanani, ita ce mafi wanzuwa. Dan haka dai yana daga cikin kuma babban abin da za mu gane, misali daban-daban ya bayyana gare mu a zahiri. Yanzu ka duba ka gani a wannan duniyar da muke rayuwa ta yau, idan ka kalla Turawa, babban misali sai ka kalli Turawa wanda ba musulmi ba, ƙasashen Turai sun fi mu arziki, sun fi mu, su suke kera makamai, su suke da wadata, su suke da hali, suna da damar abubuwa daban-daban. Amma kuma idan da zaka gane suna rayuwa mai kunci, kullum cikin rayuwarsu ma'ana tsoro suke kada talauci ya same su. Za ka samu shi yasa ba sa son aihuwar yaya da yawa, gani suke sun aihi yaya da yawa ya za su yi su riƙe su. To amma kuma sai ka kalli musulmi, tare da cewa mu ne muka fi su rishin ma'ana tattalin arziki mai yawa, amma tare da haka kuma mu ba ma tsoron aihuwa. Za ka samu mutum ɗaya a irin ƙasashenmu, wani yana da 'ya'ya 50, wani yana da 'ya'ya 40, wani yana da 'ya'ya 30. Saboda mu a wajenmu bambancinmu da su guda ɗaya ne. Mun riga mun san inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin, ma'ana Allah ta'ala shine mai azurtawa. Mun san cewa mu kanmu ko da mu kaɗai ne ba za mu iya ciyar da kanmu ba, mu kosar da kanmu, ko mu shayar da kanmu, mu kosar da kanmu, saboda wata ni'ima ce guda ɗaya fa, wanda ita ce ni'imar ƙoshi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wa ɗan adam. Idan Allah ya zare ta, kai kaɗai sai dai ka yi ta ci ka gaji kana kuka, kuma ba yadda za ka yi ka ƙoshi. A tarno ka an yanka maka sa guda ka cinye kana kuka kuma baka ƙoshi ba. To amma ni'ima ce Allah Tabaraka wa ta'ala yake sanya. Mun san arzikin daga wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne. To wannan abin shine su ko su yi imani da shi ba, da haka suke shan wahala. Sai ka samu mu yanzu a cikin gida, in dai babban gida ne, duk mutumin da ya zo sai a zuba abinci, sai a dafa, sai a bashi. In ma aka ce wani ya yi sallama, sai a sake cewa a zuba wasu abinci sai a bashi. Amma su idan ka zo, saboda talaucin yana cikin zuciyarsu, ma'ana in dai baka sanar da su ba, ba san za ka zo ba, to za su zuba abincin su sai su baka ma'ana libir ka karanta ko abin da ya kama da haka, ba su ɗauki komai su baka ba. To shi ne Allah ta'ala yake cewa wa ma ta'tihim min ayatin, ba wata aya da za ta zo musu, su kafiran Makka da ake magana da su da dukkanin kuma sauran kafirai, min ayati rabbihim, daga cikin ayoyin Alqur'ani, illa kanu anha muridin, face sai sun kasance suna juya ma wannan ayoyin baya, ba sa ba da gaskiya da su, ma'ana ba sa aiki da su. Sai Allah ta'ala ya ce na'am.
فقد كذبوا بالحق لما جاءهم.
Na'am.
فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faqad kazzabu bil haqqi, haƙiƙa sun ƙaryata da gaskiya, ma'ana shine sun ƙaryata Alqur'ani, lamma ja'ahum, yayin da Alqur'ani ya zo musu. Fa sawfa yatihim anba'u, da sannu labaran abin da suka kasance, fa sawfa yatihim anba'u, da sannu labarai za su zo musu, ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suka kasance suna yin izgili da shi. Wannan aya Allah tabaraka ta'ala ya ce faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum, ai faqad kazzabu al haqqa, hakika sun ƙaryata gaskiya. Dan ana cewa kazzabul haqqa, ko kace faqad kazzabu ar-rusula lamma ja'ahum bil haqqi, ai hakika sun ƙaryata manzanni yayin da manzannin Allah suka zo musu da gaskiya. Gaskiya wannan idan muna magana ne akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ma'ana shine Alqur'ani. Annabi ya zo musu da Alqur'ani kuma sun ƙaryata. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to fa sawfa yatihim anba'u, da sannu labarai za su zo musu, ma kanu bihi yastazi'un, abin da suka kasance suna yin izgili da shi. Wannan aya haka Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a nan a cikin Suratul An'am. Amma a cikin Suratu A cikin suratul Shu'ara sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum, hakika sun karyata da gaskiya yayin da gaskiya ta zo musu. To shine a nan malamai suka ce faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum, hakika sun karyata su kafiran Makka wanda suka rayu suka yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun karyata alqur'ani a lokacin da alqur'ani ya zo musu. Fa sawfa yatihim anba'u, wannan labaran da manzon Allah yake karanta musu, abubuwan da da ba su sani ba, annabi yake ba su labari. Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimaki muminai akan kafirai. Allah Tabaraka wa ta'ala irin labarai na wuta da abin da ta kumsa wanda yake na azaba, irin kuma makomar muminai a gobe alkiyama, ta yadda wanda suka bi Allah Tabaraka wa ta'ala a ƙarshen makomarsu za su kasance yan aljanna. Wannan tunda suratul An'am Makkiya ce, tun a Makka ne ake faɗa musu haka kafin a yi hijira. Faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum, sai Allah ce fa sawfa yatihim anba'u ma kanu bi yastahzi'una. Ai hakika tabbas labarai za su zo musu na abin da suka kasance suna yin izgili. To kaga tunda tun a Makka ne kafin a yi hijira, to bayan an yi hijira sun ga haka, dan an zo an gwabza yaki tsakanin kafirai da musulmi tun a Badar, sun ga yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaki muminai akan kafirai, sannan kuma samun nasara da karfafawar Allah Tabaraka wa ta'ala game da manzanninsa da bayan Allah masu imani, duka wannan sun gan shi kuru-kuru da idanuwansu. Amma sai dai shiga aljanna da kuma samun wannan babban ni'ima shine abin da za su gani a gobe alkiyama. A waccan aya ta cikin suratul Shu'ara, saboda alqur'ani yakan zawwa da uslubi daban-daban, kaga a nan da Allah ya ce faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum fa sawfa yatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. A cikin suratul Shu'ara sai Allah ta'ala ya ce faqad kazzabu, kawai sai aka tsaya nan, sai aka ce fa sayatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Hakika sun karyata, da sannu labarai za su zo musu na abin da suka kasance suna yin izgili da shi. To shine a nan sai malamai suka ce kaga a cikin wannan surai faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum, an gane ko, fa sawfa yatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. A can kuma faqad kazzabu fa sayatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Ya kamata mu faɗaka ƙwarai. Kaga koda mai hadda alqur'ani ne, mahaddaci hafizi, wani lokaci sai kaga abin ya ɗauke shi. Kana cikin karatun alqur'ani, kana karanta suratul An'am, a madadin faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum fa sawfa yatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un, in baka yi aune ba, kila sai ka samu kuma kai zai kasance ka cikin suratul Shu'ara, faqad kazzabu fa sayatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Ko kuma kana cikin suratul Shu'ara, a madadin ka karanta faqad kazzabu fa sayatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un, to sai ka same ka kuma a cikin suratu al-An'am, faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum fa sawfa yatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. To kaga a nan babban abin da mutum zai lura da shi, sannan hatta da wajen aya wanda take ta gaba, wanda a gaba Allah ma zai karanta ita ma tana da irin wannan bambancin tsakanin nan cikin suratul An'am da kuma can cikin suratul Shu'ara. To shine sai malamai suka ce a nan da Allah ta'ala ya ce faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum, a can kuma sai Allah ya ce faqad kazzabu fa sayatihim. Me yasa a nan sai aka ce fa sayatihim a cikin suratul Shu'ara, a nan cikin suratul An'am sai aka ce kuma me a wajen balaga ta alqur'ani, in muka kare da bambanci na abin da ya shafi har da, to me yasa kuma nan sai aka ce fa sawfa yatihim? To a nan shine sai malamai suka ce ai saboda akwai bambanci tsakanin mutanen da ake yin magana da su. A nan a cikin suratu Shu'ara ana magana ne da al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ma'ana kafiran da suka yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa tasimin tilka ayatul kitabil mubin, sai ce la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin inna sha'nu nazzil alaihim minas sama'i ayatan fazallat a'naquhum laha khadi'in. Sai Allah ta'ala ya ce faqad kazzabu fasayatihim anba'u ma kanu bi yastahzi'un. Kenan da haka a nan ana magana ne da su kai tsaye, kenan sai ake nuna musu cewa to kai tsaye kuma dukkanin wanda ya karyata, ma'ana azabar Allah za ta shafe shi. Sai aka ce amma kuma a nan cikin suratul An'am ana magana ne da al'ummomin da suka gabace mu, dan kaga da aka buɗe ana magana alhamdulillah alladhi khalaqa samawati wal ard wa ja'ala az-zulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun huwa alladhi khalaqakum min tin thumma qada ajala wa ajalun musamman indahu thumma antum tamtarun wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha muridin. Saka ce faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum fasawfa ya'tihim anba'u ma kanu bi yastahzi'un. Wasu kuma malamai sai suka ce dalilin da yasa a can aka ce fasayatihim, a nan aka ce fasawfa yatihim, saboda jawi yanayi na ita suratu Shu'ara Ya tafi ne akan gaggauta azaba, ma'ana da an yi abu kaza to Allah tabaraka ta'ala zai kama mutane da azaba ba tare da jinkiri ba. Sannan kuma jawi ko kuma yanayin uslubi na suratul an'am shi kuma yana magana ne akan jinkirin azaba. Kamar yanzu misali idan muka ɗauka ayoyin da za mu tarda nan gaba cikin suratul an'am, kamar faɗin Allah tabaraka wa ta'ala inda Allah tabaraka wa ta'ala yake magana akan da Allah yake cewa ma indi ma tastajiluna bi ila al-hukmu illa lillahi yaqusul haqq wa huwa khairul fasilin qul law anna indi ma tastajiluna bihi laqudiya al-amru bayni wa bainakum wallahu a'lam bizalimin. Kenan kaga ba magana gaggawa ake ba, ya ce ma indi ma tastajiluna bi, da kuke ce Allah ya saukar da azaba, ma'ana lokacin saukar azaba bai yi ba, kuma ba ni ba ne zan yi. Kenan kaga abin yana nuna me akwai jinkiri. Amma a cikin kuma kamar yadda faɗin Allah ta'ala kataba rabbukum ala nafsihi rahma annahu man amila minkum su'an bi jahalatin thumma taba min ba'dihi wa aslaha fa annahu ghafurur rahim wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin qul inni nuhitu an a'budu alladhina kenan tad'una min dunillah. Kenan da Allah tabaraka ta'ala ya bayani cikin wannan ayoyin baki ɗaya. Idan ka koma kuma cikin suratul shu'ara, kamar kai tsaye mutum ya abin sai kuma azaba sai ta shafe shi, kamar da Allah yake ba da labari akan taguwan nan da Allah ya turo, fa aqaruha fa asbahu nadimina fa akhazahum al'azab inna fi dhalika la'aya wa ma kana aktsaruhum mu'minin. Da kuma dai sauran maganganu da malamai suka yi akan tsakanin bambancin da yasa nan Allah tabaraka ta'ala ya ce fasayatihim da kuma fasawfa, saboda mun san fasayatihim abu ne na kai tsaye, fasawfa saboda in kace sa'utika kaza zan baka, ma'ana ba da jinkiri ba, saufa utika kaza, to wannan kuma yana nihin ma'ana abin za a iya ɗaukar lokaci za a daɗe, shine bambancin da ke da kwai. To sannan a nan sai malamai suka ce tsakanin suratul shu'ara da kuma suratul an'am wata sura ce targai sabka? Surar da targai sabka ita ce suratul an'am, an gane ko? Kenan suratul an'am ita ce targai sabka. Da haka da Allah ya tashi bayani a cikin suratul an'am sai ya kawo bayanin bitafsil, menene suka karyata sai aka faɗi faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum fa sawfa yatihim anba'u ma kanu bi yastahzi'un. Da aka zo cikin suratul shu'ara, saboda ita sura ce da ta zo bayan suratul an'am, to kenan ba sai an faɗi ba, tuntun ka riga ka san menene abin da suka karyata, to sai Allah ya ce faqad kazzabu, hakika sun karyata, fa sayatihim anba'u ma kanu bi yastahzi'un, da sannu labaran abin da suka kasance suna yin izgili za su zo musu. Kenan abin da suka karyata kuma ɗayan abubuwa ne guda uku, imma ma'ana alqur'anin kanshi, imma manzan kanshi, imma ayoyin da suke magana akan cewa za a yi musu azaba. Sai ai kun ce za a yi azaba, to ai azabar mana, ma'ana me zai hana azabar ta zo mana? Ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da azabai. Kenan suna izgili da irin wannan ayoyi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce ai faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum fa sawfa yatihim anba'u wa kanu bi yastahzi'un. Ana akwai wani babban malami da yake da littafi Dr. Samun Ra'i, yake cewa wani lokaci Ubangiji tabaraka wa ta'ala yakan lura da yanayi da jawi wanda yake na sura. Yanzu misali idan ka kalla suratul Kahfi tana da fi'ili na radda kusan guda uku. Shi yasa da Allah tabaraka ta'ala ya tashi sai wajen magana na wannan bawan Allah sai ke cewa wala in rudittu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Amma a cikin suratu Fussilat babu fi'ili na radda, radda ya zo guda ɗaya ne, sai raja'a ya zo guda biyu. To sai aka kalli adadin da ya fi yawa, sai ba a ce ba wala in rudittu a can, duk da ma'ana guda ɗaya ne, sai aka ce wala in rujitu ila rabbi inna li indahu lal husna. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala yakan yi haka, kamar yadda kuma idan muka kalli ƙarshen suratul an'am, inna rabbaka sari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim. Amma kuma a cikin suratul a'raf da Allah tabaraka wa ta'ala sai ce inna rabbaka lasari'ul iqabi wa inna rabbaka laghafurur rahim. Yana da haka suna kawo bambance bambancen da ke da kwai tsakankanin ayoyin. Allah tabaraka wa ta'ala da ya ce faqad kazzabu bil haqqi, hakika kafirai sun karyata da alqur'ani lamma ja'ahum, yayin da alqur'ani ya zo musu, fa sawfa yatihim anba'u, da sannu labarai za su zo musu, ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suka kasance suna yin izgiri da shi. To shi kuma idan aka ce annaba'u, babban abin da ake ni da shi shine babban labari. Idan aka ce annaba'u, abin da ake ni da shi babban labari ko kuma labarin abin da mutum bai sani ba, an gane ko? Annaba'u kamar yadda Allah ya ce qul huwa naba'un azim antum anhu mu'ridun. Sannan kuma annaba'u ya zama labarin abin da baka sani ba ne wanda za a gaya maka. Saboda misali kaga Laraba suna da usulubi, sai mutum ya ce maka tukhbiruni an nafsi, zaka bani labarin kaina ne? Kaga ba zai ce ba tumbi'uni an nafsi, saboda annaba'u abin da baka sani ba ne wanda za a gaya maka. Shi kuma alkhabaru sawa'an ko abin da ka sani A baka labarin shi ko kuma abin da baka sani ba, ma'ana sai a gaya maka. Kenan annabau abin da mutum bai sani ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala a farkon suratul Nabi sai ce amma yatasaalun anin naba'il azim. Kan me suke tambaya? Akan labarin nan mai girma. Kaga labarin abin da ba sani ba kenan ko? Wanda shine labari wanda yake na tashin alkiyama. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala duk inda za mu gani yana magana akan abin da ba sani ba, baya kawo alkhabar sai kawo annaba. Zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk wa ma kunta ladayhim idza ajma'u amrahum wa hum yamkurun. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha. Ka gani ko? Tilka min anba'il ghaibi, yana cikin labarun gaibu muke musu, muke wahayin su zuwa gare ka. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin. Abu ne wanda baka sani ba muke labarta maka da kai da mutanenka gaba ɗaya. Da haka kai haƙuri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka sani kuma innal aqibata lil muttaqin, lalle ƙarshe na masu tsoron Allah ne. Dan haka duk dai yadda aka kaya daga ƙarshe, wanda suke da jin daɗi, wanda yake cikakke, wanda yake baya da ƙarshe, to shine masu tsoron Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu cikin masu tsoron sa. Sai Allah ta'ala ya ce mai alam yarau? Na'am.
ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم.
Na'am.
وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم. وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Allah ya saka da alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alam yarau, shin wai su kafiran nan ba su yi duba ba? Alam yarau, shin wai ba su gani ba? Labari bai zo musu ba? Shin ba su wa'aztu ba? Kam ahlakana min qablihim min qarnin, da yawa mutum nawa ne, ai da yawa muka hallakar kafin su, min karnin, na al'ummomi daban-daban, makkannahum fil ardi, wanda suka gabace su, wanda mun ba su dama a ban kasa, ma'ana mun ba su dama irin damar da mu ba ku ba. Anan ana magana da mutanen da suke rayu ta zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da duk wanda za su zo har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Allah ya ce alam yarau, shin ba su yi duba ba? Ma'ana a cikin tafiye-tafiyensu da irin abubuwan da suka samu na labari da irin abubuwan da ya gabata na cikin al'ummomi, kam ahlakana, diyawa muka halakar, min qablihim, kafin su, min karnin, daga cikin al'ummomin da suka gabata, makkannahum fil ardi, wanda mun ba su matsayi, mun ba su dama a ban ƙasa, mun ba su ƙarfi da mulki da tattalin arziki, malam numakkin lakum, irin abin da mun ba ku ba. Ma'ana wanda su arzikin su yafi naku, ƙarfin su yafi naku, ma'ana duk irin abubuwa na kere-kere da ci gaba irin wanda muka ba su yafi naku. Wa arsalna sama alaihim midrara, sannan kuma muka zubar da ruwa sama, muka zubar da girgije a kansu midraran mai yawa. Waja'alna al-anhara, muka sanya koramu, tajri min tatihim, take gudana ta kalkashin su, ai kalkashin gidajen su. Fa ahlaknahum bi zunubihim, sai muka halakar da su bi zunubihim, ma'ana da zunubansu. Wani irin zunubai ne? Irin zunubai na karyata annabawa, irin zunubai na karyata ayoyin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar. Allah ta'ala ya ce wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, ma'ana sai muka kirkiri ko kuma muka halicci min ba'dihim, bayan su, qarnan akharin, ma'ana wani karni wanda yake na daban. Bayan wa'incan sun shuɗe, sai muka kawo wasu mutanen daban kuma wanda suke ba su ba. Wannan aya akwai wa'azi mai ɗimbin yawa a cikinta. Allah Tabaraka wa ta'ala ce alam yarau, shin wai ba su yi duba ba a cikin tafiye-tafiyen su? Wai ba su da ilimi ne, ba su da masaniya? Kam, ko ka ɗauke ta kam a matsayin istifamiya ko kuma khabariya, imma Allah yana tambaye su ne wai nawa ne? Ai adadin yana da yawa, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da al'ummomi masu yawa, wanda mu da kanmu Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari daga cikin irin al'ummomin da ya halakar, yake cewa sun zo da dama, fakazzabuhu fa akhazatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jasimin. Allah ya ce wa Adam wa Zamuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun fasaddahum an sabili wa kanu mustabsirin. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum an sabili wa kanu mustabsirin. Wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqina fa kullan akhadhna bi dhanbihim Minhum man arsalna alaihim hasiba wa minhum man akhadhathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna wa ma kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa al'ummomi da yawa suka gabata, yayin da suka ƙaryata annabawa, yayin da suka ƙaryata manzannin da muka turo musu, sai muka hallakar da su baki ɗaya. Allah ya bada labarin Adawa sun zo, Allah tabaraka ta'ala ya ce ya hallakar da su. Allah ya bada labarin Samudawa, ya ce ai ga ma gidajensu nan kuna gani, dan wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa bil layli afala taqilun. Ai ga gidajen Samudawa nan da Adawa. Ma'ana ko ya zamanto kun ji labari, ko ya zamanto kun gani da idan ku, dan ar-ru'ya in ma ta zama ar-ru'ya al-ainiyya aw ar-ru'ya al-qalbiyya, dan akwai gani da ido wanda ya kori, an gane ko, ji da kunne. Akwai kuma abin da ya shafi mai ar-ru'ya al-qalbiyya, abin da za a baka labari a labarta ma ko ka karanta ka sani. To ko kuma ya zamanto duk guda biyun sun ji labarin kuma suka yi bulaguro cikin tafiye-tafiye, suka gani, ba mutanen suka gani ba, ma'ana sun tarda athar, kufafe na inda mutanen suka rayu kuma aka halakar da su. Wanda sakamakon haka ne ma da Larabawa, kai hatta da mu Hausawa, sai ka samu wani lokaci yanzu sai ka ji an ce kai, ai na gamu da wani bakin basan mude. Me ake nufi? Ai tikeken mutum ko? To haka Laraba ma suka buga misali da basan mude ko ba'ade ko kuma mutanen Saba, saboda Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labarin su Alqur'ani da an ce wannan kai, wannan kamar basan mude yake. Ma'ana kai ana nihin me? Ma'ana mutum ne wanda ya kai ya kawo, yana da jiki, yana da girma, yana da tsawo. Saboda Allah ya ba mu labarin halittar su ta ɗara tamu, ma'ana suna da girman jiki, suna da yalwar jiki ɗoriya akan irin jikinmu. To shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa dan haka wai duk irin wayannan wanda aka halakar ba su gani ba, wanda kowanne muka kama shi da laifinsa. Allah tabaraka ta'ala yake cewa da daga cikin su akwai wanda ya zamanto kawai iska muka turo ya halakar da su. Kaga Adawa, Allah tabaraka ta'ala iska ne ya turo, a gane ko, farsalna alaihim ar-riha al-aqim. Ko Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya sakhkharaha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya fa hal tara lahum min baqiya. Kaga Allah tabaraka ta'ala ya bada labari cewa an turo musu iska aka halakar da su, ya kai suna riƙe gangan jikinsu, iskan zai zo ya tafiyar da naman jikinsu ya bar kashin kwarangwal. Ma'ana haka Allah tabaraka ta'ala ya halakar da su. To haka Samudawa su ma Allah tabaraka ta'ala ya ce su ma sun karyatar da manzanni, su ma Allah tabaraka ta'ala ya halakar da su. Allah ya ba mu labari Alqur'ani a gurare daban-daban cewa su ma Samudawa, su ma Allah tabaraka ta'ala ya ce ya halakar da su. Wa amma Samud fa uhliku bi tagiya, kenan su Allah tabaraka ta'ala su ya musu tsawa, su ma Allah tabaraka ta'ala ya halakar da su. Sannan Allah ya ba mu labari ya ce kuma wa minhum man khasafna bihi al-ard, akwai wanda kawai kasa aka ce ta tsage ya fada, irin su Qarun, fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana min al-muntasirin. Irin Fir'auna, Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labari shi ma Allah ya halakar da shi, shi durmiyar da shi aka yi a cikin ruwa. Shi ne Allah ya ce wa minhum man aghraqna wa ma kana Allah liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Wanda wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa atba'ahum Fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila wa ana min al-muslimin. Allah ya ce to daga cikin wa'annan al'ummomin da suka gabata, kam ahlakana min qablihim min qarnin, ai da yawa ne muka halakar da su kafin su, min qarnin, an gane ko, daga cikin al'umma. Anan qarn ya zo da ma'ana al'umma. Idan aka ce qarn yana nihin al'umma, ma'ana daga cikin al'ummomin da suka gabata. Amma ainihin asali idan aka ce alkarnu, malamai suka ce kamar yana nufin shekara 70 ne ko 80 ko shekara 100. Amma galibi dai idan aka ce karni, abin da ake ni da shi ne shekara 100, an gane ko. Duk bayan shekara 100 to Allah tabaraka ta'ala yana sauya mutanen duniya kuma ya kawo su. Yanzu misali a cikin mutanen da suke raye a cikin wannan gari a yau na Maradi ko a wannan ƙasa ta Nijar, to idan ka ɗauka shekara 100 baya an yi wasu mutane ne wanda ba mu ba, an gane ko, wanda wayannan mutanen da aka yi suna da ƙarfi irin nasu, an gane ko, suna da dukiya irin tasu, suna da tattalin arziki irin nasu, suna da mulki irin nasu, suna da 'ya'ya irin nasu, da dangi irin nasu. To da haka kuma daga baya, bayan wuce wannan shekara 100n, sai Allah ya masanya su da wasu. Kamar yadda insha Allah tabaraka wa ta'ala bayan shekara 100, illa shazan wa shazan la yuqasu alayhi, bayan shekara 100 ba mamaki duk wanda yake masallacin ya koma ga Allah. To kaga za a tafiyar da wa'annan mutanen ne, kuma za a kawo wasu mutane wanda suke su ma nan daban, wanda kuma su ma irin arzikinsu daban, irin mulkinsu daban, irin tsarin tafiyar da mulkinsu. Dan yadda ake tafiyar da mulki shekara 100 baya a wannan ƙasar ba yadda ake tafiyar da mulki bane a yau.
Yadda arzikin mutane na shekara 100 da ya gabata ba irin arzikin mutanen da suke yau ba ne ba. Ƙwararru da likitoci, yadda ake gudanar da tsarin likitoci shekara 100 baya ba irin yadda ake gudanar da tsarin likitoci ba ne a wannan zamanin. To don haka duk bayan shekara 100 sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya juya, sai ya zamanto an sauya wasu mutane ne wanda suke na daban. To shi yasa a nan cikin kowane karni, cikin kowace shekara 100 za a samu wanda suka yi manzan Allah ba zai shafe ta ba ko a mata juyin waina irin yadda wasu al'ummomi fa ja'alna 'aliha safilaha wa amtarna 'alaiha hijaratan min sijilin mamdud musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min zalimin bi ba'id, kamar yadda kawo mutanen Annabi Lutu. To mu an yi alkawari in dai manzon Allah na rayu ba za a mana haka ba. To bayan tafiyar manzon Allah, me garkuwar mu? Garkuwar mu ta biyu shine istighfari. In dai ma za a samu masu laifi mu su yi laifi su tuba, su yi laifi su tuba, to insha Allah ba za a halakar da mu gaba ɗaya ba. Ashe da za a samu mutanen mu a ce yau an waye gari gaba ɗaya kam duniya ba wanda ya istighfari, to in aka yi laifi sai Allah tabaraka ta'ala mu halakar da mu ga wanda ya halakar da wanda suke kafin mu. To da haka muna da aminci babba, shi yasa ake son mu riƙe istighfari ko mu ke yawaita istighfari, wanda ita yana daga cikin duk wanda ya lazamce ta, to sai Allah ya kawo mai mafita daga kowane irin kunci, sai Allah ya yaye mai kowace irin damuwa, sai Allah ya azurta bawa ta inda yake zato da kuma inda baya zato. To da haka nan Allah tabaraka ta'ala yake jarraba su da azaba irin al'ummomin da suka gabata. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya ce kam ahlakana min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi, ma'ana mun ba su dama a ban kasa. Idan aka ce at-tamkin shine a baka dama wadda take ta kula da taskar kasa, ko a baka dama wadda take ta mulki, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labari daga cikin annabawa da dama. Allah ya ce wa kadhalika makkanna li Yusufa fil ardi yatabawwa'u min haythu yasha nusibu bi rahmatina man nasha wa la nudhi'u ajra al muhsinin. Kaga Allah ya bashi dama, ya bashi mulki, aka bashi taska ta kasa ta abinci ta zamanin sa, ya zama to shi yake gudanarwa. Qala ja'alni ala khaza'in al ardi inni hafizun alim. Kamar yadda irin Annabi Dawud, ay Annabi Sulaiman, Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labari irin damar da ya ba su. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. Kaga yana daga cikin damar da Allah tabaraka ta'ala ya ba su, Allah ya ba su dama da wani mulki wanda Allah ya alkawali har abada ba zai ba wani mutum ba mulki irin nasu. Ma'ana na daga cikin irin mulkin su ba wai mulkin mutane ba, suna mulkin kowa ne a duniya. Saboda in cirnaka, in kiyashi ya laifi za su hukunta shi, saboda in cirnaka ya yi magana sun sani, in kiyashi ya yi magana suna gane yaren kiyashi. Kaga mu yanzu mulkin wani rabi da rabi ne ai. Kai daga shi nan misali wani dan aljanin ya laɓe ma sai mari shugaban kasa, ba abin da za a yi, an gane ko? Sai dai a kira malamai su fara rukiya. To da haka yake cewa ullimna mantiqa tsairin jannabi sallallahu Allah ya sanar da mu maganar tsuntsaye, maganar kiyashi, wa utina min kulli shay'in, Allah ya ba mu komai. Amma tare da haka sai koma godiya ga Allah ya ce inna haza la huwal fadlul mubin. Wannan falala ce kawai bayyananna daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yana da haka in muka kalli mulki na wanda suke kafin mu, shi kadai ya isa mu sassauta, mu bi a sannu, mu gane cewa duk abin da muke tamaka da shi wanda suka gabace mu sun fi mu. Shi yasa ma a nan sai malamai suke cewa wajen makannahum fil ardi ma lam numakkin lakum, Allah ya ce mun ba su dama a ban kasa, mun ba su ƙarfi da yalwa da wadata, ma lam numakkin lakum, abin da ko ba mu ba ku ba. Aga ayat ta ɗauko usulubi wanda yake na khitab, an gane ko? Yanzu ana magana ne na gaiba, yanzu kuma sai aka dawo khitabi, tunda an ce alam yarau, kaga mutanen da ba sa na, kam ahlakana min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi, sai aka ce kuma malam numakkin lakum. Kaga da za a bi siyakin yadda ayat take sai a ce mi malam numakkin lahum, damar da kuma ba mu ba su ba. To sai ka ɗauka da makkannahum, damirin da ke cikin makkannahum da damirin da ke cikin malam numakkin lahum, kaga sai a samu ishtibaki, sai a ɗauka da abu ne guda ɗaya. To da haka Allah Tabaraka wa ta'ala a nan sai aka samu iltifati, waiwai adan tahiya ko? Da haka sai ana magana ta khitabi, labarin su, sai aka ce to mun ba su damar da mu ba ku ba. Da haka sai malaman musulunci suka ce wannan gabar ta wannan ayar daidai faɗin Allah ta'ala kam ahlakana min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum, wannan gabar tana labarta mana cewa al'ummomin da suka gabace mu ma'ana sun fi mu komai, duk abin da muke tamaka da shi a yanzu to al'ummar da ta gabace mu sun fi mu. Ma'ana idan muna tamaka da kuɗi da mulki, an gane ko, to dukiyar da aka yi a baya ba za a maimaita irin ta ba. Ma'ana duk irin kuɗin da ake tunani duniya za ta mallaka, to a baya an yi kuɗin da suka fi su. Duba ka gani fa, Karun shi kadai yana da dukiyar da, an gane ko, inna Karuna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulul quwwa idh qala lahu qaumun la tafra inna Allaha la yuhibbul farihin. Mutum ɗaya ne Allah ke ba mu labarin dukiyarsa, ya ce ya mallaki dukiya Wanda kawai suto-suto da ake ajiye zinare da azurfa da gwalagwalai, kiluluwan wannan suto-suto kin ko wannan mangaza mangaza kin, ma'ana ƙato maji ƙarfi na da mutum 70 ba sa iya ɗaukan su. Yanzu dan Allah kai ɗan kile da guda ɗaya misali, kaga abin yana da yawa ƙwarai da gaske. To da haka duk irin kuɗin da za a yi, wanda aka yi na baya na yanzu. To haka Allah tabaraka ta'ala kuma wajen mulki, duba ka gani mulki irin na su Fir'auna, an gane ko? Eh, kaga in za mu ɗauka shi kan garare ne ma ko da ya saba ma Allah tabaraka ta'ala har ya ce shi Allah ne. To duba ka gani dai irin abubuwan da Fir'auna yayi. To kuma sai ka dawo kuma akan mulki, ka duba kuma mulki irin na Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, wanda umarni yake ba aljanu, ya ce gaba ɗaya maza ga yadda za su yi. Kai, yana daga cikin cikan izzan mulkinsa, aljannu ya sa su su yi aiki, suna ta yi ba kakkauta, Allah ya karɓi rayuwar shi sani ba. Wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa, ma'ana wajen ayat laqad kana lahum, laqad kana, ma ake cewa wajen a wajen inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa animal sabiqatun wa qaddir fi sard ko falamma qadayna alaihi al-mauta, an gane ko?
فلما قضينا عليه
Shine malu shaidu na ayar. Falamma qadayna alaihi al-mauta ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'atah falamma kharra tabayyanat al-jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azab al-muhin. Ma'ana ya zamanto Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam, lokacin da Allah zai karɓi rayuwarsa, ya sa aljanu suna ta aiki ba kakkautawa, kuma suna jin tsoro, kuma gashi tsaye yana kallon su. Ma'ana ba su gane ya mutu ba har sai da ya kai wannan dabbar ta kasa, ba ita bace gara tana cin sandarsa, har sai da gara ta cinye sandai, ya kai inda sandar ta faɗi, shi ma Annabi Sulaiman ya faɗi. To a lokacin ne ta bayyana jinnu, sai aljannu suka gane, ya bayyana gare su an law kanu ya'lamuna al-ghaiba, da a ce sun san gaibu, to malami su fil azabul muhin, da ba su zauna ba cikin wannan azaba da take ta wulakanci, azaba da take mai tsanani. Amma kaga haka suka ci gaba da yin aikin su. To da haka in kana duba an yi mulki daban-daban, shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda shine Allah ya bashi abin da yafi na kowa, amma wata rana manzon Allah kawai yana sallah, ana cikin sallah sai aka ga Annabi ya meka hannunsa haka, ma'ana kuma sai ya maido, kuma da aka ga ya meka hannunsa sai ya daɗe, har sai da can aka jima sai Annabi ya dawo da hannunsa, kuma sai aka ci gaba da sallah. Ashe akwai sahabban da sun lura, ana gama sallah suka ce, ya ma'aikin Allah, ai mun ana cikin sallah ka meka hannunka. Sai ce, eh, abin da sa na meka hannuna, shaidan ne zo yake so ya ɗauki hankalin masu sallah. Ya ce to da na ci kwalar shi ne na riƙe shi har sai da na ji yawunsa akan hannuna, ba dan addu'ar dan uwana Sulaimanu ba. Yayi addu'a ya ce, rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. To da so ne in bar shi har da safe mata da yara su yi masa gwalo. Ya ce to amma sai na sake shi saboda wannan. Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Da haka kaga in mulki ake ji, ma'ana mulkin da ya wuce ya fi mulki wanda yake na yanzu. Sannan haka nan kuma ci gaba wanda yake na zamani, an gane ko? Ba yanzu ana cewa zamani ya ci gaba ba. Kai da kanka yanzu duk wanda ya dan kewaye duniya, an gane ko, zai ga irin gine-gine da kere-kere. Yanzu ka duba Masar, irin wannan ginin nasu da suke da shi, wanda kai sai ka tuna yaushe aka yi shi, ya aka yi aka yi shi, da wani irin kayan kere-kere aka yi shi, da wani irin kayan ci gaba aka yi shi. To da haka irin kayan kere-kere na ci gaba wanda aka ba mutanen da suka gabata ya fi na yanzu, sai da kowane zamani da irin abin da Allah yake ba su. Shi yasa Allah ya ce malam na wakil lakum. Ashe kaga wannan wa'azi ne ga mai kuɗin yanzu, ya sani cewa kuɗin da ya riƙe ba komai ba ne akan mai kuɗin da. Mai mulkin yanzu kan mulkin shi ya ruɗe shi, ya sani cewa mulkin da yake tamaka da shi ba komai ba ne akan mulkin wanda suka gabata. Ci gaba da kere-keren da ake na yanzu ba komai ba ne akan kere-keren da suka gabata, na irin damammakin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba wasu al'ummomi a baya wanda suka gabata. To da haka a nan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum, muka ba su dama a ban kasa suka yi abin da suke so, irin namun da kuma ba ku ba. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa arsalna sama alaihim midraran, ma'ana kuma muka sabkar da ruwa gilgije a kansu, midraran mai yawan zuba. Wannan midrar ala wazn mif'al, idan aka ce mif'al yana daga cikin siga min sigil mubalaga, an gane ko? Ma'ana kasirul ma'i kenan, mai yawan zubar da ruwa. Idan aka ce midrar alladhi yadurru ma'a kasiran, wanda ke zubar da ruwa wanda ke mai yawa. Kamar yadda ana samun mace wanda za a ce mata mizkar, ma'ana matar da take yawan aihuwar 'ya'ya maza. Kamar yadda kuma sai a ce ni'ina, wanda take yawan aihuwar 'ya'ya mata. Kenan daga azzukur ne, daga kuma al'inas ne. Kenan da haka Allah tabaraka wa ta'ala ce waja'alna al-anhara, sai muka sanya koramai, tajri min tatihim, suke gudana a kalkashin su, kalkashin gidajen su.
Ma'ana ga gida, ga kuma ƙorama tana gudana ta ƙarƙashin gidan, wanda yake nuna gidaje ne da suka yi rayuwa ta jin daɗi. Allah ta'ala ya ce amma duk irin damammakin da muka ba su, a ƙarshe da suka saba ma Allah, fa ahlaknahum bi zunubihim, sai muka halakar da su da zunubansu. Kaga ai can ma Allah ta fa kullan akhazna bi zambi, kowa muna kama shi ne da layin shi. To su ba su fa ahlaknahum bi zunubihim, sai muka halakar da su da zunubinsu. Wani irin zunubi ne? Zunubi na ƙaryata annabawa. Da haka in an ƙaryata annabi ko an ƙaryata alqur'ani, to fa ba za a sha ba. Allah ya ce kuma wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, ma'ana sai muka kirkiri wasu mutane daban bayan wa'ancan mutanen, ma'ana muka kawo wata jama'a ta daban, saboda al'adar sunnar Allah Tabaraka wa ta'ala a ban ƙasa shine ma'ana ya zamanto wani ya halifanci wani. Duk abin da kake kabarta kafin ka wasu sun yi, kai ma yanzu da ka zo ba wai kanka ba ne, kuma ƙarshe kai ma za ka tafi kuma wani zai zo daga baya. Ma'ana saboda sunna ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, babu wani ɗaya da ya isa ya dawoma bisa kan mulki. Ma'ana za ka yi mulki ne, kaga irin tsarin da ake gudanar da mulkin duniya a yau, za a ɗora mutum ya shekara 4 a wata ƙasa, a irin ƙasashen mu za a ɗora mutum ya shekara 5, an gane ko? To idan mutum ya shekara 5 kaga zai sauka, ba mamaki kuma ya zarce ya yi shekara nawa? Ya yi shekara 10. In an yi 10 me ya kamata? Sai a sauka. To wani kuma zai yi shekara 10, a madadin ya sauka, tare da sunnar Allah Tabaraka wa ta'ala na cewa dole akwai wanda zai halifance shi, ba mamaki sai ya gyara ga kundin ƙasa. Idan aka gyara kundin ƙasa sai a ce an ƙara dai kuma wata manda ta uku, sai shekara 15, ko an ƙara wata manda ta huɗu, sai shekara 20. To ko dai shekara nawa za a yi, ma'ana a ƙara, a yi ta ƙarawa, a yi ta ƙarawa. To ƙa'ida ce kamar da muka faɗa a jiya, kullum na unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba mahmudu. Ma'ana dukkanin ɗan da ya mata ta haifa, a yi ta ƙara mishi, a yi ta ƙara mishi, ko shekara nawa za a ƙara, ko da 50 50 za a ƙara, ko da 100 100 za a ƙara, to ƙarshe dai wata rana dole sai mun gan shi an ɗauko shi a gadon makara kuma za a kai shi makabarta. Kaga shi ne abin da Sheikh Jafar, Allah ya ji shi da gafara, ya ce ƙarshen tika tika tik, an gane ko? Ina ji akan wannan gaban ne ya ce ƙarshen tika tika tik, ya ce dan haka ba komi, a ƙarshe dai za a kare ne sai a ɗauki mutum sai a kai shi makabarta. To da haka da za a goyi bayan mutum, kada mutum ya rage zalunci. Da za a goyi bayan mutum akan harkar siyasa, akan harkar mulki, akan harkar jagoranci, ko a kama mishi ya zarce ko kai ya zarce, ya sani dai cewa wannan kujerar dole sai ya barta, ba makawa. Kamar abin da na ambata a jiya, ma'ana da ilan unguwan nan gaba ɗayan ta babu ita, yanzu kaga aka zo aka gina ta, yanzu gashi mu muka zo muke tafsiri, wata rana kuma dole sai mu tafi, sai wani malami ya zo sai ka ji an ce Allah sarki, da a nan akwai wani malami mun san shi, da shi ne ke wannan karatu, yanzu ya rasu, Allah ran mamma kila ya rasu. Masu sauraron yanzu bayan shekara 100 da na ambata, ina gudu duk gaba ɗaya ba kowa, wasu ne za su yi karatu kuma wasu ne za su saurara. To da haka dole haka nan ne. Wannan mai bakan damiya ai yana daga cikin abubuwan da yake ambata na hikima na zaurancen magana da yake cewa ka gani ita fa mutuwa mutane ne kawai suke sakaci suke wasa, kai dai ko ba komai tunda kaga babanka ya mutu kai ka san mutuwa za ka yi, kuma kaddara shi babanka ina baban shi, shi kakanka ina baban shi, an gane ko? Idan ka bibiya haka to wannan kada ya isa ka shaida, kuma ba wanda a gidansu ba a yi mutuwa ba, duk wanda ka gani to a gidansu an mutu. To tunda haka mutum kai ma ka san kuma ba za ka dawama ba. To shine mai bakan dami yake cewa ka gani tare dai kuke ko ina ne, ko kana tafe ko a zaune, ya ce ba ta ko kunyar suwa ne, in dai mutuwar ta zo kawai ba ruwanta da gaban uba ne, ba ruwanta da gaban uwa ne, ba ruwanta da gaban matarka ne, an gane ko? Wanda kake so kin na billahi lazi, an gane ko? Wanda in ba ita ba sai rijiya, a gabanta mala'ika mutuwa sai zo ya ɗauke ka, an gane ko? Ko a gabanta kai ma kuma mala'ika mutuwa sai zo ya ɗauke ta, ba wani abu. Sai yake cewa to da tana da matangali ne ai da Namarudu bai mutu ba. Kaga Namarudu wani sarki ne wanda aka yi kafiri, wanda ya yi zamani da Annabi Ibrahim, to amma tare da haka kaga ya mutu ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace dubi ne Fir'auna, wai shine dagawa ba kamar shi, har cikin ruwa ne ta bi shi, mutuwa kenan, bai cimma abin da ya so ya yi nufi ba. Ma'ana a ƙarshe shi abin da yake buƙata ya biyo Annabi Musa da mutanensa wanda suka yi imani ba dan komi ba saboda kawai ya hallakar da su. To da haka bai je ba, daga ƙarshe dai bai samu abin da yake buƙata ba, sai koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. A lokacin ne ma da ya ga mutuwa kirikiri sai fara amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Wai Fir'auna ma musulmi ne. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Yanzu kuma kai Fir'auna kai ne musulmin, kai da kace ana rabbukumul a'la, in ma Musa yana da Allah kai ne Allah Allah Musa, an gane ko? To da haka dai shi ne ke cewa kaga mai bakan da ya ce Fir'auna wai shine dagawa ba kamar shi, har cikin ruwa ne ta bi shi, mutuwa kenan, bai je ba ta makare shi, Bai kai ga abin da ya nufi ba. A ƙarshe dai sai kuma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ta taho ta ɗauki sarki, mutuwa kenan, mai hawa da dubun dawaki, ga dubun matsara a ɗaki. Kaga duk inda kaga shugaban ƙasa akwai ɗaruruwan sojoji suna ƙofa suna tsare shi. Da bara ma ake da irin wannan waƙa a karkarar mu ko zaka yana rerawa kuma abin gwanin sha'awa. Da haka maganganu ne wanda suke masu hikima ƙwarai da gaske. Ya ce to da haka da ya zamanto ta taho ta ɗauki sarki mai dubun matsala a ɗaki, tsakiyar jami'an tsaro suna kewaye da shugaban ƙasa, in mala'ikan mutuwa ya zo suna iya hana shi? Kai tsaye kawai sai dai ga shugaban ƙasa ya mutu, ba wani abu. Duk yadda kake ga ana zazzare idanuwa, ko kuda ya taho kamar a biye shi, an gane ko, ana hararen mutane da bakin gilashi an sa, amma kawai mala'ikan mutuwa sai zo ya aike shi. To da haka wannan duka ya ishe mu aya ce wadda take mai girma. Kai shine mai makan nabi yake cewa wai inda ma tafi ƙara abki, ma'ana mutuwa kenan, ya ce bata bar hanko wanda bai da kodala, an gane ko, bata bar hanko marar kodala, wanda ma kwaye da kodala, duk talaucin mutum zai mutu, kamar yadda duk wadatar mutum zai mutu, duk mulkin mutum zai mutu, duk yadda kuma ake mulkar mutum shi ma kuma zai mutu. Ta cira sama ta farauto, ta buge shaho ya faɗo, a ruwa ta farma kwaɗo, ƙarƙashin ƙasa in ta kurɗo, ya ce ba ta ƙyale tsari da kwarkwado ba, an gane ko? Kenan kaga kila wasu nau'ika ne wanda suke na kwarurruka. To don haka ba wanda ya ce zai dawama, duk wanda ka sani zai koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk yadda ake tunani a ƙyale mutane, rayuwar da kake gani, duk wanda ya farko wallahi dole sai ya yi ƙarshe. Duk wanda ya farko ba makawa sai ya yi ƙarshe. Kuma mu wannan nisan ai mun ga aya da yawa, wata mun ga ayoyi da dama da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana a zahiri, tun daga mulkin soja zuwa mulkin siyasa. A jiya ana tunanin akwai jam'iyyar da ba yadda za ta faɗi, amma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tashi nuna mana aya me yayi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna musu aya a zahiri. Kuma kai tsaye mutumin da da ganin shi ke da wahala, a yanzu wani ɗaya daga cikin masu mulki, babban minista ne a ƙasar nan, wanda ya yi zamani a jiya, yake cewa wai ashe haka mu'amala da mutane take da wahala. Ya ce wallahi mutum ya zo zai wuce, ce ina ƙofar gida ma sai a kaɗe kai, ma'ana mutane ba sa sallama ma ballantana su zo su gaida shi. To kaga wannan kaɗan ma kenan. Wani ne fa za zo ana ta masa jiniya, ana jiniya, ana jiniya, amma yanzu wata rana in ya zo ana jiniya sai a hana shi tsallaka, dole ya jira sai an gama ba wani jiniya ya wuce tukura, an gane ko? Da kuma ashe shine yake ba jiniya. To duka wannan ya ishe mu ayoyi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wanda ya farko zai yi ƙarshe. Babban misali, muna da misalai daban-daban wanda mu duka mun sani kenan. Babu wani mutum wanda yake tunanin cewa wai zai dawwama. In kai tunanin zaka dawwama ko kullun sai ku ko ku ne suwa ne, to Allah ka yaudar kanka. Allah Tabaraka wa ta'ala sunnarsa wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi, an gane ko? Allah ya ce wayannan kwanaki ne da muke jujjuya su a tsakankanin mutane. Ma'ana duk yadda ka gani, wata rana kai ne, wata rana kuma me ba kai ba ne ba, an gane ko? Wata rana kuma babu kai kuma babu wancan. Yau Allah ya baka ya amshe ba wancan, saboda kullum huwa fi shanin. Wata rana kuma kai babu kai, shi ma kuma wancan babu shi, shikenan kuma labarin da ya canza. Ma'ana sai kuma wasu bayan Allah daban. Da haka ake buƙata mu yi wa kanmu hisabi da kididdiga, mu binciki kanmu da kanmu kafin Allah Tabaraka wa ta'ala ya bincike mu, dan al'amarin sai zo mana da sauƙi. Da haka dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharina, an gane ko? Wannan gaba tana buƙatar bayani mai yawa kuma lokaci yayi. Kenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za mu sai mu kirkiri kuma wasu mutane daban wanda ba wa'annan mutanen ba, wanda su ne za su zo su zama masu kuɗi, su ne za su zo su zama masu mulki. Da a gidan su wane ne mai kuɗin garin, yana gidan su wane, gobe da an juya sai ya zama mai kuɗin garin baya ma unguwar su wane, an gane ko? Ya koma wata unguwa. Inda a jihar su wane ne, yanzu mai kuɗin ƙasar sai ya koma wata jiha daban, an gane ko? Mai mulkin ƙasai da yana jihar su wane, yanzu da ta juya sai ya koma wata jiha wadda take ta daban. To da haka dai Allah ya ce wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Anan za mu dakata insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda muka faɗa ya zama na daidai, da sai daga Allah Tabaraka wa ta'ala, mu da ku Allah ya tara mu a cikin lada. Wanda yake na kuskure daga gare mu ne, daga shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Wayannan ayoyi Allah ya sa su zamanto wa'azi da kuma abin ɗaukan izina a gare mu. Dukkanin matakan da za mu taka a rayuwa kada su sa mu yi ɗagawa ko mu ji mun kai, saboda da mutum ya fara jin ya kai to ya kama gaba wanda take ta halaka. Ma'ana mu yi la'akari da wannan tarihi na wanda suka gabata domin abin ya zama izina a gare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tara mu a cikin ladan mu da ku baki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu daga dukkanin kurakurai. Allah ya shirya mu, ya shirya bayan mai tabbatar da mu da su akan shirya. Allah ya shirya shugabannin mu da masu ba su shawara, ya kimsa mana sa'a Allah da su a cikin zukatan mu. Marasa lafiya mu gida da asibiti Allah ya ba su lafiya, mu da muke lafiya Allah ya kara mana. Matattun mu Allah ya jarda musu rahama, mu da muke sallah mu cika da imani. Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya samu gama da duniya lafiya. Allah ya kara kare mu daga kowace irin talalabiyar rayuwa idan mun da sura duniya da alkiyama.
A ƙarshe mu da ku gaba ɗaya muna fata Allah ya ƙara tausaya mana, ya dawo mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa ta mai albarka da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya, ya biya mana bukatocin mu na alkhairi, ya kare mu dangane da abubuwan da muke tsoron sharri, ya azurta mu da ikhlasi a cikin maganganun mu da ayyukan mu, ya ƙara ba mu tabbata akan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya sa Aljannatul Firdaus al'a'la ta zamanto ita ce makomar mu da ku baki ɗaya. Allah ya sa cikin mu ba dan wuta, Allah ya sa dukkan mu yan aljanna ne, Allah ya sa kar mu mutu da haƙƙin kowa. Wanda ba su da aure Allah ya musu zabi na gari, wanda suke da iyalai Allah ya sare musu abin riƙe iyalansu. Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda bai samu aihuwa Allah ya bashi, wanda kuma yake da ƴaƴan yake neman ƙari Allah ya ƙara masa, masu neman ƙarin iyali Allah musu zabi mafi alkhairi, Allah ya ba da ikon yin adalci. Ƴaƴan musulmi duka Allah ya shirya mana, Allah ba Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya sauko da sabon arziki a Maradi da wannan jiha tamu da ma wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya lulluɓe mu da rahamarsa, Allah ya sa mu cikin wanda za a yi wa rahama, Allah ya sanya mu cikin wanda za a yi wa gafara, Allah ya sanya mu cikin wanda za a yanta daga barin shiga wuta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa muna cikin bayi da Allah zai yanta daga barin shiga wuta. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. وسبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Sai gobe insha Allah. Wassalamu alaikum.